الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka kuma muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje akwai sanarwa da ta gabata wanda na ɗan samu tseko na network, da Allah ku yi haƙuri. Ba a yin kai yi haƙuri, na samu tseko na network da Allah. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata in je kan karatu kai tsaye kawai. Kamar yadda kuka ga topic gashi nan a rubuce, shine jahilai masu haushi akan Salatul Fatihi, ku zo mu sa shi a fefe. Wani abu da Allah ya wa ahli sunna wanda ba yin kansu ba ne, haka Allah ya tsara kuma ya ɗau nauyin kare tafiyar, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ke faɗi a cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa. Wata ayar kaji Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ce lalle rundunoninmu su ne masu rinjaye. A wata ayar kaji Allah yana cewa kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allah laqawiyyun aziz. Wata ayar kaji Allah maɗaukacin sarki ya ce lallai, wa alaikum salam, ina karatu. Wata ayar kaji Allah maɗaukacin sarki yana cewa ula'ika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. To wannan ke nuna ma hizbullah gaskiya na tafiyar sunna da kuma tsayuwarta akan dalili. Allah yana ƙarfafarta, yana ba ta kariya. Kariyan nan wujjoji ne, dalilai ne. Kariyan nan mazaje ne, shabab nagartattu, wanda ba dare ba rana kullum suna ƙoƙarin kare ta. In ma ba su ba, ta wata hanyar Allah zai bullo da hanyar da zai kare addininsa. Kuma wani ikon Allah da wani tsarin Allah, ahli sunna ba ma jin tsoron wani wai dan yana da ilimi ko dan ya fi mi ilimi. A'a, kamar yadda Muhammad bin Abdulwahab ya faɗi ne, ya ce al'ami min al-muwahhidina yaghlibu alfan min ulama'i ha'ula'il mushrikin. Ya ce al'ami, gama gari, wanda ba malami ba, ba ɗalibi ba, kuma daga cikin masu tauhidi, yana rinjayar mutane 1000 daga cikin malaman mushrikai. Zaka ga ahli sunna ne mai tsantsar tauhidi, ba shi da karatu, amma da zaka ajiye masa shehu, wallahi sai ya tsiye shi. To wannan diyin Allah ne, tsarin Allah ne, taimakon Allah ne. Shi yasa kuke ganin muna sa number waya, ba ma Tsoron wanda zai kira kowaye, wallahi. Kuma duk da hakan fa mu fa ba fa malama ba ne mu. Wallahi mu ba malama ba ne mu. A cikin ɗaliban ma na ƙasa ne mu, wallahi. Amma in muka sa ɓata a fefe, to wallahi ko shehun ne da ya fi mu ilimi, ya fi mu shekaru, ya fi mu wayo, bai isa mana wayo ba a nan. Saboda muna tare da taimakon Allah, muna kan gaskiya. Shi yasa na ce a yi ta ta ƙare. Jahilai masu haushi kan Salatul Fati tun daga lokacin da Sheikh Kabiru Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana, ya ɗau guduma ya kakkafa akan wannan salatin, ya yi masa kace-kace, hankalinku ya tashi. Kowane jahili haushi yake ta can ta can, har akwai wani mahaukaci ma da na gani wai faɗi yake wai lalle malama su fito, Aisha Kabiru Gombe ya yi ridda saboda mai wai ya zagi Salatul Fati. Yadda kake kallon ka mahaukaci, haka kake kallon kowa ma mahaukaci ne. Waye zai fito? Yadda kake kallon ka jahili, haka kake yi wa kowa kallon jahili. Saboda ya ce wai mutsiyaciyar salati. Ai in mutum ya faɗa abu, ya ce wa abu abu kaza, cewa ake ya faɗi dalili ta wane waje ne ta zamanto mutsiyaciyar, sai a bashi dama. Wanda ni karan kaina yanzu nan idan na karanto ma abin da aka faɗi a kanta, abin da zaka bata kenan, sunan da zaka naɗa mata kenan. In na karanto ma abin da aka faɗi a kanta yanzu, shi yasa ba haushi za ku yi a gefe ba, fitowa za ku yi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka ne kawai faɗin Allah. Ku zo da hujja in dai kuna da gaskiya. Babu haushi a gefe, babu gudu. Ga number waya, ga Alkanawi, ga Salatul Fati, ga littattafan ku, ga shegunan ku. Zo aka sa a fefe. Da haka a gurguje zan ɗan daddanna wa'insu su ɗan yi bayani daga cikinsu, sa'annan kuma sai mu je gaba in fara ba su magani. Zan ɗan danna su, daga nan kuma sai mu je sai in fara ba su magani. Akwai wani mahaukaci da na so in sa shi, to kawai sai na ga cewa irin wa'annan ɓata mana lokaci za su. Allah, akwai wani mahaukaci da na so na sa shi, sai na ga ɓata min lokaci zai yi, kawai sai na ƙyale shi. Akwai wani abu da nake neman afuwan saboda in samu wannan abin ya tsaya, amma ku bar shi a haka. Zan ɗan fara daddanna su. In na fara daddanna su suka fara bayani, sai mu ga yadda za a yi. Da Allah ku yi haƙuri. Masu zagi a comment, masu zagi a comment, Allah ya yafe muku. Amma da Allah in na buɗe layi ka bugu. Ka gama zagin ba matsala, amma da Allah in na buɗe layi ka bugu. In na buɗe layi ka bugu. Ga shehu a hannu, ga Salatul Fati a hannun Alkanawi. Da Allah ku zo a yi ta ta ƙare, ya fi ku ta haushi a gaban jahilai. Allah ya shirye ku. Dole ne mu tona wa shehunanku asiri tunda sun assasa ɓata, tunda sun ɓatar da al'umma, sun canja wa Annabi Muhammad addininsa, sun ƙirƙiro wata shari'ar, sun kawo tsarin annabta sabuwa. Dole ne mu tona musu asiri. In kuma kana ganin ba haka ba, zo ka bugu. Mu mun fi son haka. Zan fara da wani shehu, ya ku ji abin da yake cewa. Zan fara da wani shehu, hankali za mu bi ku ɗaya bayan ɗaya. Ga wani shehu zan fara da shi.
Suna cece kuce akan
Eh, amma gaba ɗaya sai a danna. Ku bari da Allah idan ana ji na ba matsala ku yi bayani, saboda kada mu ta bayani kuma ashe ba a ji. Na ga matsalar network ne, muna da matsalar network, ba matsala, amma insha Allah.
Akwai matsalar network ne na gani. Amma insha Allah komai zai normal insha Allah. Shi yasa ban ma fara da wuri ba. Da Allah in dai ana ji na, da Allah. Da Allah ai mun magana. In dai ana ji na, da Allah ai mun magana. In dai ana ji na, da Allah. In dai ana ji na, da Allah ai mun magana. In dai ana ji.
Ka ji mutane suna cece kuce akan Salatul Fati, za ka ga dama ba malamai ba ne. Amma malamai irin wanda suka ƙoshi da ilimi, kamar wanda na faɗa shi ɗan Fodiyo ɗin na radiyallahu ta'ala anhu, kun ji abin da ya faɗa akan Salatul Fati. To wannan salati, Salatul Fati ɗin nan, sanadiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a ƙarƙashin aikin ɗariƙarsa akan dole a wazifa ne kawai Salatul Fati ke dole, Salatul Fati 50 ɗin nan. Amma ka ga dama ka iya yin lazimi da kowane irin salati. Amma gurin da ake karanta Salatul Fati a wazifa, Salatul Fati ɗin nan 50 ba ta da wani salati da za ka yi wanda zai tsaya a matsayinta. Da haka ma mutum bai haddace Salatul Fati ba, za a ba shi ɗariƙa ba. Amma in baka haddace jawhara ba, shikenan ka yi Salatul Fati 20 a maimakon jawhara 12. To Salatul Fati nan ta dole 50 ɗin nan, a shekara muna da Salatul Fati 18,250. Salatin da guda ɗaya yake daidai ko ya fi sauran salatai da 600,000 ko 700,000 na Shehu Ɗan Fodiyo. To Tijjanawa a shekara muna da wannan salati 18,250. Wato 50 50 sau 365, iya adadin kwanakin shekara.
Kai.
Alhamdulillah, ko don wannan ma riƙa zama duk lokacin da aka haifi wannan bawan Allah da muka samu wannan arziki sanadiyarsa ya zago, mu zauna.
To ga malamin da ke bayani don ku gan shi sarai. Wala wa'insu bayanan ko ka zaci cewa jahilai ne suke, amma wai maluma ne fa suke.
Kaji mutane suna cece kuce akan Salatul Fati, za ka ga dama ba malamai ba ne. Amma malamai irin wanda suka ƙoshi da ilimi, kamar wanda na faɗa shi ɗan Fodiyo ɗin na radiyallahu ta'ala anhu, kun ji abin da ya faɗa akan Salatul Fati. To wannan salati, Salatul Fati ɗin nan, sanadiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a ƙarƙashin aikin ɗariƙarsa akan dole a wazifa ne kawai Salatul Fati ke dole, Salatul Fati 50 ɗin nan. Amma ka ga dama ka iya yin lazimi da kowane irin salati. Amma gurin da ake karanta Salatul Fati a wazifa, Salatul Fati ɗin nan 50 ba ta da wani salati da za ka yi wanda zai tsaya a matsayinta. Da haka ma mutum bai haddace Salatul Fati ba, za a ba shi ɗariƙa ba. An baka haddace jawhara ba, shikenan ka ta dole 50 ɗin nan, a shekara muna da Salatul Fati 18,250. Salatin da guda ɗaya yake daidai ko ya fi sauran salatai da 600,000 ko 700,000 na shi ɗan Fodiyo. To Tijjanawa a shekara muna da wannan salati 18,250. Wato 50 50 sau 365, iya adadin kwanakin shekara. Alhamdulillah, ko don wannan ma riƙa zama duk lokacin da aka haifi wannan bawan Allah da muka samu wannan arziki sanadiyarsa ya zago, mu zauna.
To, bisa adalci yadda muke muku, ba ma zalunta ku, ku ne kuke faɗi sannan sai mu auna mu shiga cikin zancen ku. Za mu koma baya bisa adalci.
Ka ji mutane suna cece kuce akan salatul fati, za ka ga dama ba malamai ba ne.
To, ya ce idan ka ga mutane suna cece kuce a kan salatul fati, za ka ga ba malamai ba ne. Za ka ga ba malamai ba ne. Wato shi mizani na tantance malami da ba malami ba shine in ka ga malami to sai dai ya yabi salatul fati, ba zai soke shi ba. In ka ga mutum yana sukan salatul fati, to ba malami ba ne. A mizaninsa kenan. Kaga wannan ma'auni ne wanda duk duniya ba wanda ya sa sai wannan malamin. Duk duniya ba wanda ya ba da wannan ma'aunin tantance malami da ba malami ba sai wannan malamin da ke zo na duk duniya. Shi kaɗai ne ya sa mizanin tantance malami da ba malami ba shine magana kan salatul fati. Inda ya kaga mutane suna cece kuce kan salatul fati, ba malamai ba ne. Haka ya ce ko? Ma'aunin kenan na tantance malami da wanda ba malami ba.
Suna cece kuce akan salatul fati, za ka ga dama ba malamai ba ne. Amma malamai irin wanda suka ƙoshi da ilimi, kamar wanda na faɗa shi ɗan Fodiyo ɗin nan radiyallahu ta'ala anhu, kun ji abin da ya faɗa akan salatul fati. To wannan salati.
To daidai nan sai ya ce Shehu ɗan Fodiyo kun ji abin da ya faɗi a kan salatul fati. Ku ajiye min wannan gabar saboda zan sa da ma'auninku na ɗariƙa. Shin Shehu ɗan Fodiyo, ba zan wahal da ku ba, zan sallama a ya faɗi. Saboda kada in ba ku wahala, zan sallama a ya faɗi tasliman jadaliyan. Tasliman jadaliyan a ya faɗi zan sallama saboda ba na so ne na wahal da ku. Zan karɓa a ya faɗi shi Sheikh ɗan Fodiyo ɗin. Shi ya faɗi falalarta ko? To shin a tsarin ɗariƙa daman wani in ba Allah ba, ba manzan Allah ba, yana da hurumin faɗin wata falala? A ma'aunin ɗariƙa zan auna. Gaba na farko kenan, Shehu ɗan Fodiyo.
Kun ji abin da ya faɗa a kan salatul fati. Ɗan Fodiyo ɗin nan radiyallahu ta'ala anhu, kun ji. Amma malamai irin wanda suka ƙoshi da ilimi, kamar wanda na faɗa shi ɗan Fodiyo ɗin nan radiyallahu ta'ala anhu, kun ji abin da ya faɗa a kan salatul fati. To wannan salati.
To, kun ji Sheikh ɗan Fodiyo, kun ji abin da ya faɗi a kan salatul fati na falala. Shi ya faɗi salatul fati na da falala da fifiko da kaza da kaza da kaza ko? To a ka'idar ɗariƙa, mu tafi cikin Jawahirul Ma'ani Shehu. Shin Sheikh ɗan Fodiyo, in na sallama yanzu nan, wato na sallama ya faɗi ne fa. Na sallama ya faɗi ne. Na sallama ya faɗi. Na sallama ne saboda ba na so ne mu tsaya a hanya. To mu je, shin Sheikh ɗan Fodiyo, Allah ya masa rahama, a ƙa'idar ku ta ɗariƙa ta Tijjaniya yana da wurumin faɗin wani fifiko ko wani falala dangane da salati? Yana da wannan wurumin a ɗariƙance? Wannan Jawahirul Ma'ani ne wanda ƙur'aninku ne, saboda ba shi da kuskure. Duk cikin nan cikin littafin nan ba inda Shehu Tijjani ya kuskure. Wannan Jawahirul Ma'ani la ya'tihi al-batil ne min bayni yadayhi wala min khalfihi. Babu kuskure kakab a ciki. Ƙur'ani ne a wajen ku, daidai yake da Alƙur'ani. To mu je cikin wannan littafi gashi. In ka duba gashi, shafi na 167, shafi na 167 gashi za mu gani, shin wani yana da wurimi ya faɗi falala ga wani abu?
Ko ba shi da hurumi? Haƙƙin Allah ne da haƙƙin manzon Allah, ko wani ma yana da haƙƙi? In ka duba gashi tun daga nan yake cewa wa min kalamihi radiyallahu anhu, yana daga zancen Shehu Tijjani radiyallahu anhu, qala, ya ce tafakkartu fi ikhtisas sayyidil wujud sallama bi yawmi al-ithnain, fatabayyana li annahu lamma kana huwa al-wujud ath-thani wa lam yataqaddamu illa al-wujud al-qadim. Yace wa kazalika hadha al-yawm huwa ath-thani min al-ayyami wa lam yataqaddamu illa yawm al-ahad. Yace wa li hadha kana taqallub atwari sallallahu alaihi wasallam fi yawm al-ithnain fi wiladatuhu wa fi hijratuhu wa fihi dukhuluhu li Tayba wa fihi ursila. Yace yayin da na yi tunani, inji Shehu Tijjani, ya ce na yi tunani dangane da keɓance Annabi Muhammad sallama da ranar Litinin. Yace sai ya bayyana ni, sai ya bayyana gare ni. Yace sai ya bayyana gare ni, ai tunda manzon sallama shine samuwa na biyu, ba abin da ya gabace shi sai samuwa da daɗe shine na Allah. Yace hakan nan wannan rana ta Litinin shine rana na biyu cikin ranaku na sati. Yace babu ranar da ya gabaci wannan rana sai ranar Lahadi. Yace illa yawmul ahad. Sai ya ce hakan nan zaka gani, wato a cikin wannan rana na Litinin ne a cikinta manzon Allah ya yi hijira, a cikinta aka haife shi, a cikinta aka aiko shi, a cikinta ya shiga garin Ɗaiba. Sai yake cewa wa kazalika sayyiduna Adam, hakan nan shugaban mu Annabi Adam ala nabihina wa alaihi afdalus salati wassalami, ya ce fi ikhtisasihi bi yawmil juma'ati wa taqallubi atwarihi fihi limunasabatin wujudiyatin li'anna sayyidana Adam huwa al-mawjud al-akhir min al-mawjudati wa huwa al-mu'abbaru anhu 'inda al-'arifin bit-tajalli al-akhir wal-libas al-akhir, wa hadha al-yawm huwa al-akhir min al-ayyam allati khalaqa Allahu fiha khalqahu. Qala ta'ala: khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wa fil yawmi as-sabi'i qala ta'ala: thumma istawa 'ala al-arshi ala ma arada wa 'alima wa lam yakhluq fihi makhluqan. Yace fa hadhihi al-munasabatu kanat atwara ko kanat atwaru sayyidina Adam alayhi salatu wassalam min khalqihi wa dukhulihi aljanna wa khurujihi minha wa taubatihi. Da ya gama sai ce sun maƙila li sayyidina radiyallahu anhu, hakan nan Annabi Adam shi ma, hakan nan shi ma Annabi Adam zaka gani ranar Juma'a ne aka halicce shi, in ji Shehu Tijjani. Ranar Juma'a ya shiga aljanna, ranar Juma'a aka fito da shi daga aljanna, ranar Juma'a aka karɓi tubansa. Bayan Shehu Tijjani ya yi wannan tunanin, ya yi muƙarana tsakanin ranar da aka haifi manzon Allah da ranar da aka halicci Shehu wannan, da ranar da aka halicci Annabi Adam, da ranar da ya duba a cikinta ne manzon Allah ya yi hijira, ita ce ranar Litinin, a cikinta ya shiga garin Madina, a cikinta aka aiko shi, shi ma Annabi Adam a cikinta ya shiga aljanna, a cikinta aka fito da shi daga aljanna, ranar Juma'a kenan, a cikinta ne aka karɓi tubansa. Yayin da Shehu Tijjani ya yi wannan tunanin, ƙila li sayyidina radiyallahu anhu, sai aka ce wa Shehu Tijjani: ala halal qiyasi yakunu yawmul isnaini afdala min yawmil juma'ati. A to Shehu, akan wannan kiyasin kenan ranar Litinin zai fi ranar Juma'a falala kenan, liqtisasi atwar sayyidul wujud sallama bihi. Bala saboda ai ranar Litinin ita take banci manzon Allah. Ai zaka ga abubuwan da suka dangantu zuwa ga manzon Allah ai a ranar Litinin ne ake gaya wa Shehu Tijjani haka. To tunda manzon Allah a ranar ne aka haife shi, A ranan ne ya hijira, a ranan ne ya shiga garin Madina, a ranan ne aka aiko shi. Kamar yadda kuke cewa daren haihuwan manzon Allah ya fi daren Lailatul Qadari, saboda a daren ne aka samu manzon Allah. To haka irin wannan tambaya aka yi wa Shehu Tijjani. Me Shehu Tijjani zai ba da amsa? Gashi zai ba da amsa. Shehu Tijjani zai ba ku amsa. Ƙala, sai Shehu Tijjani ya ce la, ba za a ce ranar Litinin ta fi ranar Juma'a ba saboda ta keɓanci manzan Allah, ba za a ce ba. Ya ce la, a'a. Ya ce at-tafdilu, shi fifitawa, amrun ilahi, al'amari ne na Allah fa. Shehu ɗan Fodiyo a ƙa'ida ta ɗariƙa ba al'amarinsa ba ne ya fifita salatul fati kan wani salati. A ƙa'idar ɗariƙa, Shehu Usman bin Fodi ba huruminsa ba ne ya ce salatul fati tana da kaza, ta yi kaza, tana a'a, saboda suka ce at-tafdilu, fifitawa, amrun ilahi, ai al'amari ne na Allah fa, la illata lahu, ba shi da illa, wala ƙiyasa, ba shi da ƙiyasi ka ƙiyasta ka ce ai tunda shi akwai kaza a ciki a wancan babu. Yace yufaddilullahu subhanahu wa ta'ala ma sha'a bi ma sha'a ala ma sha'a. Allah ne da kansa yake fifita abin da ya so da abin da ya so akan abin da ya so. Sai ya ce fama sumi'a, abin da aka ji, min at-tafdili, na daga fifitawa, bi makhluqin, ga wani abin halitta, ya ce min khabarillahi, daga zancen Allah, wa khabar rasulihi, daga zancen manzo Allah sallama, ya ce fa huwa al-mufaddalu, to wannan shine za a fifita. Wa mala, abin da kuma ba a ji Allah ya ce yafi ba, ko ba a ji manzon Allah ya ce yafi ba, fala, ba za a ce yafi ba. Suka ce intaha min imla'ihi alaina radiyallahu anhu. Ya ƙare daga shiftar Shehu Tijjani da ya ana rubutawa, ya ƙare ga su Sheikh Ali wa Harazim. Kaga nan sun faɗi da kansu, sun ce at-tafdilu amrun ilahi. Dan haka a ce wai Shehu Usmanu bin Fodi ya ce kaza akan salatul fati, a ƙa'idar ɗariƙa ba shi da hurumin ya ce kaza ɗin nan, ba shi da wannan hurumin a ƙa'ida. Tsaya kuma ku ji yadda shehun ya faɗi.
Wanda na faɗa, shi ɗan Fodiyo ɗin na radiyallahu ta'ala anhu, kun ji abin da ya faɗa akan salatul fati.
Shi ya sa to a ka'idar ɗariƙa faɗin wani falala na wani abu kaza ka a'a, daga Allah ne ake ji. Idan Allah bai faɗi ba, to kai baka isa ka faɗi ba. To kaga yaya za a yi malam ku sauka daga kan ka'idar ku, ku ɗauko maganar daga a yanzu muka titsiye ku muka ce ku nuna inda ya faɗi, mun haɗa ku da aiki. To daidai nan kuma zan sa muku wani abu na wani daga cikin jahilai, na wani daga cikin jahilan prop zai faɗi wani abu ma'auna da karatun da na nuna a nan. Yanzu tsaya ku ji. Kun dai ji abin da Shehu Tijjani ya ce, ya yi tunani cikin ranar Juma'a da ranar Litinin, ya ga ranar Litinin ta keɓanci manzan Allah, a cikinta akai kaza, a cikinta akai kaza, akai kaza, akai kaza, duk na manzan Allah. Ya yi tunani dangane da ranar Juma'a, a cikinta akai kaza, akai kaza, akai kaza ga Annabi Adam. Da yi wannan tunanin sai aka ce wa Shehu Tijjani, a to akan wannan kiyasin da kai shehu, kenan ranar Litinin tunda ta keɓanci manzan Allah, a cikinta aka haife shi, a cikinta ya hijira, a cikinta ya shiga garin Madina, a cikinta aka aiko shi, to za ta fi ranar Juma'a kenan. Sai Shehu Tijjani ce a'a, ba za a fifita lamarin manzan Allah akan lamarin Annabi Adam ba. Duk da cewa ya yarda manzan Allah shine fiyayyen halitta, amma a nan ba za a fifita ranar manzan Allah ba akan ranar Annabi Adam. Ya ce a Allah ne ke wannan abin. At-tafdilu amrun ilahi. Da ɗan izala ne ya ce ba za a ce ba, da sun ce masa maƙiyin manzan Allah. Amma Shehu Tijjani ya ƙi yadda a fifita abin da ya keɓanci manzan Allah akan abin da ya keɓanci Annabi Adam. Ya ce sam. Da ɗan izala ne ya faɗi wannan maganar ta Shehu Tijjani, da tuni sun ce masa maƙiyin manzan Allah, yana wa manzan Allah hassada ne, ƙyashi yake wa Annabi Muhammadu. Wallahi da wani ne ɗan izala da sun faɗi, amma Shehu Tijjani ya faɗi.
Shi duk abin da kuka ga damar faɗi ku faɗi. To mu koma a wannan karatun, akwai wani rafkiya da zan yi wa wani jahili. Eh, tsaya in sa muku shi ku ji daga cikin jahilan prop.
Wannan to dole ka yadda Salatul Fatihi ta fi salat ka yadda Salatul Fatihi ta fi salatin da ba Salatul wannan to dole Allah kai ma annabi wannan to dole ka yadda Salatul Fatihi ta fi salatin da ba Salatul Fatihi ba, sabila da a Salatul Fatihi cewa aka yi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al'azimi.
Tsaya in sa muku shi a nan.
Allah kai ma annabi salati da iyalansa gwargwadon darajansa. Wancan kuma cewa aka yi kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ma Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim.
Yawwa, mu ƙara jinsa.
Wannan to dole ka yadda Salatul Fatihi ta fi salatin da ba Salatul Fatihi ba, sabila da a Salatul Fatihi cewa aka yi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al'azimi. Allah kai ma annabi salati da iyalansa gwargwadon darajansa. Wancan kuma cewa aka yi kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ma Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim.
To wannan shi ake nufi illa. Shi yasa wannan tantirin jahili ne, ba inda aka ce Salatul Fati ta fi kowane salati tunda an ce haƙƙa ƙadarihi. Asali ma ka ɗau wani abu da ke cikin wani abu ka fifita wani abu ba a yi. Asali ba a yi ma ka fifita wani abu akan wani abu saboda wani abu da ke cikin wannan abin. Shine nan fa duk karatun da muka yi. Tunda ai yanzu Shehu Tijjani ya yi tunani ne dangane da abin da yake cikin ranar Litinin na haihuwan manzan Allah, na hijiran manzan Allah, na shigan manzan Allah Madina, na aiko manzan Allah. Sai ya ƙara yin tunani dangane da abin da ke cikin ranar Juma'a na Annabi Adam. Shi kuma ya ce a cikinta ne aka halicci Annabi Adam, a cikinta ne ya shiga cikin aljanna, a cikinta ne ya fito daga aljanna, a cikinta ne aka karɓi tubansa. Shehu Tijjani kaga yanzu ya duba abin da ke cikin waccan rana da abin da ke cikin wannan rana. Sai aka ce wa Shehu Tijjani, to akan wannan kiyasin ranar Litinin kenan za ta fi ranar Juma'a, saboda ai ranar Litinin ta keɓanci manzan Allah ne. Sai Shehu Tijjani ya ce la a'a. Kaga ƙala Shehu Tijjani ya ce la a'a, at-tafdilu, fifitawa kaza ya fi kaza falala, ya ce amrun ilahi, ya ce al'amari ne na Allah. La illata lahu, ba shi da illa. Kaka ce tunda an ce haƙƙa ƙadarihi dole to ya fi salatin da ba a ce haƙƙa ƙadarihi ba. Shehu Tijjani ya ce la illata, ba shi da illa. Sa'an nan wala ƙiyasa, Shehu Tijjani ce ba shi da ƙiyasi. Kakka ce ai a wancan salatin Ibrahimiyya cewa aka yi kaza, a wannan cewa aka yi kaza. Shehu Tijjani ce ba a yi. Ya ce la illata wala ƙiyasa. Amma wannan daƙiƙin kaji abin da ya ce, saboda an ce haƙƙa ƙadari, kuma duk cikin littattafan ɗariƙa ba inda aka faɗi haka, babu. Assignment in kuma akwai a kawo a nuna, babu. Mun fi su karanta littattafan nasu, mun fi su sanin abin da ke ɗauke wallahi cikin littattafan, ba karatu suke. Assalamu alaikum, ina ɗan karatu ne da Allah, afuwan. Mun gane? To shi yasa kaga wannan da ya ce wai an ce haƙƙa ƙadarihi, wannan jahilci ne a ƙa'idar ɗariƙa. La illata lahu wala qiyasa. Ka ce kaza ya fi kaza falala saboda ai illar kaza ne, dalili kaza ne, ka kuma yi ƙiyasinsa da wani, ba a yi, in ji Shehu Tijjani. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin Jawahirul Ma'ani ne aka faɗi, cikin Jawahirul Ma'ani ne aka faɗi. To abu na farko ma, kai wannan malamin da kake cewa ai Shehu Ɗan Fodiyo ya faɗi, a ka'idar ɗariƙa Shehu Ɗan Fodiyo ba huruminsa ba ne a ka'idar ku ta ɗariƙa ya faɗi falala da daraja na Salatul Fati. Allah ne zai faɗi ko manzan Allah. Ai Shehu Ɗan Fodiyo kai dai Ka san ba zai kafa hujja ya ce ai manzo Allah ya ga Shehu Tijjani shine dalili. Daman yana daga cikin dalilai ai na shari'a a ga manzon Allah ya kazatan ya ba da labarin wani abu, shi ma dama dalili ne. Ina ganin kada mu tara muku aiki, kada mu tara muku aiki da ya kamata a ringa halƙoƙi ba yawa sai zafi. Mu ringa halƙoƙi haka ɗaya bayan ɗaya. Yanzu dai fifita salatin fati akan wani salati saboda shi an ce haƙƙa ƙadarihi babu shi a ɗariƙa kwata-kwata, duk babu, in kuma akwai ku kawo. Sa'an nan cewa Sheikh Usmanu bin Fodi ya ce kaza, to a ƙa'idar ku ta ɗariƙa gurin fifiko babu wani abu da za a faɗi a karɓa, sai dai ko Allah ya faɗi ko manzan Allah ya faɗi. In kuma Allah bai faɗi ba, manzan Allah bai faɗi ba, to ba za a karɓa ba. Shi yasa malam ka zauna ma ka ce wai Shehu ɗan Fodiyo ya ce wannan, a ka'idar ku ta ɗariƙa ma ba za a yarda da shi ba. Da haka ba zan ci gaba ba, an gane, ba zan ci gaba ba, zan tsaya daidai nan na baku dama, daidai nan kawai. Cewa kuma ai tunda an ce haƙƙa ƙadarihi shi yasa yafi, wannan jahilci ne a dai ɗariƙa, a jahilci ne a ɗariƙa, ba haka ba ne. Zan gaya muku abin da ya sa salatul fati tafi kowanne, amma dai ka ce an ce haƙƙa ƙadari shi yasa tafi, ƙarya kake, jahilci ne a ɗariƙa. Wannan ma Shehu Tijjani ya hana, ya ce at-tafdilu amrun ilahi la illata wala qiyasa. Kakka ce tunda ai an ce dalili haƙƙa ƙadarihi, ba a haka. Wala ƙiyasa, kakka ce to ai wannan ya fi wannan tunda wancan salatin Ibrahimiyya ba kaza a ciki, cewa akai kaza a ciki, wannan kuma cewa akai kaza, tunda wannan cewa akai kaza dole wannan ya fi wancan. La illata wala ƙiyasa, haka Shehu Tijjani ya ce cikin Jawahirul Ma'ani gashi. Da haka zan bakku a nan ɗaya bayan ɗaya saboda a fi fahimta. Ga nan ba nan zan sa iyaka nan za mu tsaya, saboda in za mu tayi haka sai yi muku yawa, ba za ku iya karewa ba. Wannan kaɗai ma ya yi, ba sai mun ringa ɗiba da yawa ba, wannan kaɗai ya yi. Shi yasa ka ce wai ai an ce haƙƙa ƙadarihi shi yasa ya fi, wannan jahilci ne a ɗariƙance. A ɗariƙance wannan jahilci ne, ku ɗan bari da Allah. Jahilci ne, ku ɗan bari da Allah. Gashi nan zan sa number kira, ga wannan yana kira. Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Kanawi.
Malam Aminu, barka dai.
Ayyakumullah.
Ya gida, ya ibada?
Jazita khairan, Allah ya saka da alkhairi wannan namijin ƙoƙari da ake yi.
Na'am.
Nan ganin an wayar da kan mutane bisa hujja dalili su fahimci asalin addinin musulunci, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa shi a mizani.
Amin, jazakumullahu khairan.
Wayannan wanda ake dan su idan masu ganewa ne, Allah ya gane da su.
Wannan shine fatan mu.
Idan kuma mutakabbarai ne sun gane su ganewa, Allah ya ƙara tasirin su a gane cewa jahilai ne, ba addini ba su.
Amin, Allah.
Ina zuwa. Na farko na biyu, akwai buƙatar a ƙara sahala ko bayani wa mutane cewa ba shi karan kansa ma salatin fa ba salatin manzo Allah ba ne.
Assalamu alaikum. Wato
Na'am.
Malam Aminu, yadda kaga topic din muna tafiya ɗaya bayan ɗaya, halƙoƙi ne.
Na'am. Okay.
Saboda kada mu tara aiki.
Na'am.
Yanzu dai nan
Ai gaskiya ne.
Shi wancan malami da na danna, ka ji abin da yake cewa Sheikh Dan Fodiyo ya
Na ji shi. Na ji shi.
To a ka'ida na ɗariƙa, wani malami ba shi da wurimi ya yi bayani kan falalar wani abu sai dai ya ji Allah ko manzan Allah ya faɗi.
Ya saba mata.
A ka'ida ta ɗariƙa kenan.
To kaga wannan ga ta Raddi mutane uku kenan.
Yawwa.
Wali mai singlet da shi wannan jahili mai sa, mai ake kira ne, mai sa filter a TikTok, da kuma shi malamin da ka sa dan nan muryar sa, mutane uku ta raddi.
Yawwa.
Tunda shi ma wali mai singlet ya ce salatul fati ta fi salatul Ibrahim fiyu. To kaga shi ma waya ce ya faɗa? Baya da hurri, baya da hujja.
Yawwa, to a ƙa'ida sai an ji Allah ya faɗi ko manzon Allah ya faɗi. A ƙa'idar ɗariƙa kenan.
Yawwa, sai ya kawo gurin. Eh, ya kawo gurin.
A ƙa'idar ɗariƙa kenan.
Gaskiya ne.
Kaga shi wancan kuma ya ce ai saboda wai a cikin salatul fati an ce haƙƙa ƙadari. Wannan jahilci ne, ba wannan magana, duk littattafan ɗariƙa babu. Eh, ba wai saboda wannan ma Shehu Tijjani ya ma hana.
In kuma akwai ya kawo ko kuma ne ya taimaka ya kawo mana.
Shehu Tijjani ya ma hana wannan. Kawai ka ce ai saboda ga wani abu a cikin wani abu.
Ya ce amru ne ilahi.
Yawwa, at-tafdilu amrun ilahi la illata wala qiyasa. Ba shi da illa. Illa ko shine ka ce ai dalili tunda an ce kaza to dole kaza ya fi kaza saboda wannan dalili, to ba a haka.
Gaskiya.
A ka'ida ta shi.
To Allah muna jiran su, Allah duk wanda ya yi a dariƙa ya zo ya kawo hujja sai mu ji shi, ya sa mana ya tsama a gurin, muna jira.
To Allah ya sa su zo.
Ba kame kame, ba kwana, straight to the point kawai da Allah.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan. Da Allah ku ta sa mun number. Eh, ga nan ma zan sa number, da Allah ku ta sa mun number.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan. Da Allah ku ta sa mun number. Eh, ga nan ma zan sa number. Assalamu alaikum. Da Allah ku ta sa mun number.
Alaikum salam ya ce.
Ga nan ma zan sa. Yawwa, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Malam, ina wuni, ina gajiya, ya ƙoƙari.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Assalamu
Wa alaikum salam. Na'am.
Yawa.
Na ce kana ji na?
Eh, muna jin kamalar Rabiu.
Eh, ina wuni, ina gajiya, ya ƙoƙari, ya iyali malam?
To wala alhamdulillah, da Allah ku ta samun number kiran. Eh, saboda mu dan ba abin tsanaki.
To, masha Allah.
Na'am.
Eh. Ai wayannan wato mutanen nan, ka san ni abin da yake bani mamaki da mutanen nan, malam.
Eh, na'am.
Wai duk lokacin da aka taba salatul fati, su kuma sai su taba alqur'ani. Wallahi abin da yake ban mamaki da su kenan, duk lokacin da za a yi magana kan salatul fati, to abin farko da qur'ani kawai su suke zuwa direct su taba. Sannan kuma da suka ce Shehu Dan Fodiyo ya faɗi wannan magana, wai Shehu Dan Fodiyo dan Tijjaniya ne ko dan Kadiriya ne?
Allah ya sa mu dace. Ƙarya ma suke masa.
Sannan dan girman Allah, eh, dan girman Allah malam, a gidan Kadiriya an taɓa yin salatul fati? Ana yi?
To wallahi kana ji, duk wannan abubuwa ne wanda duk mai hankali ya san ƙarya suke.
Yanka suke yi, ƙarya suke yi. Ka zo ka daddage kana ta ƙarya, ka duba dai mahaukacin nan da ka sa na ɗazu. Wallahi malam, da gaske ne mutanen nan bayan jahilci kuma akwai hauka a lamarinsu. Sai suna ganin kaman koyin abin da suke faɗa da mutane ana ta yadda ana wannan, sun manta yanzu cewa ilimi ya zama ma kana zaune a gida yanzu dai ba gashi kana muna kowa yana gidan shi ba kake karatun nan malam. Kuma ka ɗauko littafi ka karanta, kowanda bai je makaranta ba ya san ka ɗauko ka karanta kuma ya gani karkar.
Gaskiya ne.
Su kuma haka za su zo su yi ƙarya, su yi rashin mutunci, su yi rashin kunya, su yi abin da za su yi, kuma wai su tafi wai karatu suka yi. Wannan mutumin tun da ka riga ka ce harka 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 ne karatun, a tafi da shi a hakan harka harkan ne ya fi daɗi ma a yi a tsaya, a yi a tsaya, sai ka warware su malam. Wallahi mutanen nan ba su da mutunci. Wai ana taɓa salatul fati sai ko sai ku dirawo alqur'ani. Wallahi malam, ka duba duk lokacin da aka ce an taɓa salatul fati, to su alqur'ani suke dirawa direct.
In ma za su dirawa alƙur'anin, ai ba dai a gabanmu ba, sai dai a gaban jahilai.
Eh, to ai yanzu suka dira din a can, ko kuma sai ku zo ku warware su, sai kuma sai wanda suka yi karatun a gaban su, suka wannan shirma a gaban su, sai su ce a'a, to wayannan mutanen ma ya haka ne, sai kaga an samu su wasuwasi daga duk irin wayannan ne ba suke fita cikin ɗariƙar.
Wallahi duk waɗanda suka makarya irin wannan abu, in dai kuna warwarewa hakan nan inda kuke warwarewa, warwarewan nan sai ta sa mutane sai su fahimta. A lokacin da suka faɗa za su ga kamar karatu ne, amma kana warwarewa za ka ga su kawai sai a ga su tsirara. Wallahi yanzu dai ka duba inda ka ɗauko wannan mutumin da na ɗazun da na shi wannan yanzu nan ka saka su a fefe kawai sai ka ga su. Wallahi kai, abun da abun mamaki ne wallahi. Wato baka sanin mutum ma kwata-kwata ya yake sai ya buɗe baki a magana.
A ai haka ne ka'ida ai. La yatakallamu ahadun indana illa arafna qadara. Wannan haka yake.
Gaskiya wallahi malam, ni na abun nan sosai, ba ɗaya ba, ba su biyu ba. Sai ka ga kana ta mutunta mutum amma yana buɗe baki yana magana. Alaba shi ma a ce ka ɗan san wani abu akan magana karatu, to wallahi sai ka gan shi ka ce Allah sarki, a sha ka yake wannan. Kai.
Allah ya shirye su.
Allah ya sauke. Amin malam, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Su amin. To kun ji fa, ku fito. Shi yasa na fitar da sanarwa. Shi yasa na fitar da sanarwa.
Wannan to dole ka yadda salatul fatihi ta fi salatin da ba salatul fatihi ba, sabila da a salatul fatihi cewa aka yi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Kun ji dalilin. Shehu Tijjani ya hana. Gurin ka fifita wani abu ka ce tunda shi wancan an ce kaza, wannan Shehu Tijjani ba ma ka'ida ba ce ta ɗariƙa. Assalamu alaikum. An wani lafiya, Idris Ilasi.
Alhamdulillah ma. Na akara maka Allah. Da farko ma Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah ya saka
ya tabbatar da daga mu da ku akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Allah ya mana haka.
Wato aka maka Allah, ni na rasa malam fahimtar mutanen nan. Anya malam suna karatu?
Na'am.
Saboda nace anya malam suna karatun littattafan su kuwa?
A ba sa yi gaskiya, ba sa yi.
Saboda gashi nan shehu ya ba da ka'ida yana cewa at-tafdilu amrun ilahi, can kuma yana gaya muku cewa fa salatul fatihi lima ugulika ita ma amrun ilahi. Shi yasa ma malam daga cikin abubuwan da yake faɗa har yake cewa wala taltafi lima yaqulu fuqaha'u, karka shiga, karka waiwaya akan abin da kila malaman fiqh za su riƙa faɗa na cewa la Allah in ka kalli wannan salati, ka kalli alfas ɗinta ko ka kalli alfas ɗin wannan, kila kaza ya fi kaza. Kar ka waiwaya ko ta ko ina, kar ka waiwaya. To me yasa su suke son dole sai sun kutsa cikin salatul fati, alhalin amma hana su ma tattaunawa a cikin ita wannan salatul fatihi? Kawai abin da ake buƙata shine kawai sallamawa, sallamawa ake yi a cikin ita wannan salati. An ki a ba su hujja, an ki a ba su inda aka samu wa'annan failoli na ƙarya da aka jingina mata. An ce kawai su sallama, kawai su yarda, kawai in suka yarda shi kenan, kawai ya wadatar. Kar ma ka ba da wani hujja. Duk wanda ma ya nemi ka ba da hujja, kar ma ka ba shi. Malam, ni na rasa me yasa ɗariƙan nan ba gaba ɗaya ba sa karanta littattafan su.
A ba sa karanta.
Ba sa karatu kwata-kwata. Shi yasa ma akramakan lahu daga cikin abin da yake faɗa yake cewa wato ita wannan salati ta zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu thabitun kharijun min anil qawaid al-ma'luma. Eh, mai fita ce daga cikin qawaid da aka sani na wato ainihin misali da Allah ka ce ka gwada kaza, ka gwada kaza, ko ka gwada kaza. Kwata kwata ita salatul fati ba ta wannan bigiran, ba ta wannan bigiran kwata kwata. Sannan akramaka Allah, ban sani ba, idan misali muka kalli wancan salatin da shi a Sheikh Ahmad Tijjani din yake yi, wanda daga baya bayan da ya fara salatul fatihi, daga baya kuma ya je ya hango wata salati. Malam, idan muka kalli wannan salatin misali a irin ma molanka da suke yi na saba ma ka'ida ta ɗariƙa, ita wannan salatin ta ma fi salatul fatihi lima ugulika. Wannan salatin da yake yi bayan ya wato ainihin bar salatul fatihi, wanda ya ce ya ganta a cikin wanda ta fi menene da la'il khairati da sauransu, wanda ita ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salatan ta'dilu jami'i salawatu ahli muhabbatika, wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salamun ya'dilu salamahu. Kaga wannan salatin malam, idan mun kalle ta a molanka yanda suke kwatanta salatul fatihi da sauran salatai duk da shehunansu sun hana su, to wannan salati an ce Allah ya yi salati da ta yi daidai da dukkanin salatin masoyansa shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kaga kenan hadda salatul fatihi a cikin misali in Ma irin wannan molan kaɗin suke so su yi, wannan salatin ta ma fi salatul fatihi ne ma agulika, domin hatta haka kadari ɗin da ko ba menene ke tattara a cikin ta, shi wannan salatin ya haɗa gaba ɗaya da ikan da ma sauran duka ya haɗa. An ce a yi wa manzo Allah sallallahu salati daidai da salatin waɗanda suka kasance suna son manzo Allah sallallahu kenan, da wanda suka yi wannan din da wanda suka yi ko ma wanne ne. Kaga ko da amolan kaɗin ne misali, za mu iya cewa wannan salatin ta ma fi waccan da suke ta magana haka kadari haka kadari. Duk da ma dai shehunan su sun hana su irin wannan kiyasin, la'alla rashin alaƙar su da karatu ne, rashin bibiyar littattafan malaman su, in ma saboda raunin karatu ko wani abu, la'alla shi yasa suke faɗawa cikin waɗannan kusakuran. Da na kawo kalla abu na ƙarshe shine ya kamata fa malam a yi wa ƴan uwa da su ƴan ɗariƙa ɗin da ma ahlus sunna, a yi wa ƴan uwa bayanin haɗarin da ke tattare da fifita salatul fatihi akan salatul ibrahimiyya. Da mu salatul ibrahimiyya fa wahayi ce, ya kamata mutane su duka tuna wannan duk sanda suka zo mas'alar salati su tuno cewa fa salatul ibrahimiyya fa wahayi ce, eh wahayi ce. To duk wanda kuma ya fifita wahayi akan, wato duk wanda ya fifita wani abu wanda ba wahayi ba akan wahayi, to tabbas ya san me yake yi, ya san yana wato ainihin gab da fadawa cikin wani hanya wanda za ta iya cire shi ma daga addinin musulunci. Allah subhanahu wataala ya ƙara muku lafiya, Allah ya saka da alkhairi malam. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alar Kano.
Na'am, barka da an lafiya.
Akwai na gajiya.
To wala alhamdulillah, da wa muke magana?
Adalla. Daga Kamaru ne.
To barka da zuwa dan uwa, muna ji.
Assalamu alaikum. Adalla. Muna jin batun karatun Salatin Fati. To shi Malam Alkanawi, za a iya samun mana isnadin Salatin Fati?
To wallahi ba mu zo nan ba, za mu zo nan yanzu. Yanzu iya gabar da muka fara na halka ɗaya shine fifita ta kan sauran salatai saboda kalmomin da ta ƙunsa, ko kuma saboda wani malami ya ce, kamar yadda shi wanda muka sa na farko ya ce ai Sheikh Usmanu bin Fodi ya ce kaza kan salatin fati. To kaga a ƙa'idar ɗariƙa zancen falala wani ba shi da hurumin ya ce ma kowaye in dai ba Allah ba, ba manzan Allah ba, a ƙa'ida ta ɗariƙa, kuma gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Sannan wani kuma muka sa shi shi ma ya ce dalilin da ya sa salatul fati ta fi salatul ibrahimiyya, wai an ce haƙƙa ƙadarihi a cikin salatul fati, shi kuma salatul ibrahimiyya ba a ce haƙƙa ƙadarihi ba. To kaga a ɗariƙa wannan jahilci ne. Shehu Tijjani ya faɗi ya ce at-tafdilu amrun ilahi la illata wala qiyasa. Shi fifitawa al'amari ne na Allah, ba shi da illa. Kakka ce tunda an ce kaza to ya fi, dalilin kaza da ke cikinsa ya fi, la illata wala qiyasa. Ba ka ƙiyastawa ka ce wannan akwai kaza a ciki, wannan babu kaza a ciki, da haka wannan akwai kaza a ciki ya fi. Shehu Tijjani ya hana, gashi nan mun nuna mutane. To wannan halka ta farko kenan. Halka ta biyu za mu je har gaba sai mun wa wannan salatin tumbur. Wallahi duk mai kishin manzon Allah ba zai yi shi ba, duk mai kishin Annabi Muhammadu ba zai yi shi ba. Nan akwai kishiyantakan manzon Allah a cikinsa. Ai ko dan abin da waɗannan wawayen ma suke faɗi, suna fifita shi kan abin da ya fito daga baki mai tsarki. In kana kishin manzon Allah, ai wance kalinsa za ka yi. Saboda duk abin da za a zo a ɗora shi akan na manzon Allah, ai mu ba ma jiran wani abu da ke ma cikinsa, mu ba ruwan mu. Ai ana cewa ya fi na manzon Allah, to mu ba mu da alaka da shi. Allah ya sa mu dace. Shi yasa sai halka ta gaba insha Allah ana tafiya ne daki daki.
Wato shi yasa muke fahimtar ku sosai. Ka san mu a Kamaru muke.
Ok, Allah sarki.
Kuma ba karatun, amma da Allah ya sa muna WhatsApp, muna Facebook, yanzu muna zaune a gindin afe muna ganin ku, Alkanawi.
Allahu akbar. Allah ya taimaka. Jazakumullahu.
Kuma muna jin daɗin karatu.
Allahu akbar.
Muka gane karatunku, sai mu ga kuna buɗe littafi kuna karantarwa.
Gaskiya ne.
Amma in ɗariƙa yanzu an buɗe littafi kuma sai su ce ba haka ba ne ma'anan, to mu suna rikita mu, shi yasa ma muka bar ɗariƙa.
Gaskiya ne, kuma ba sa zuwa lokacin da ake buɗe littafin.
To in mun je mun tambaye su mun ce abin da malaman sunna suka ce, sai su ce ku bar su, ba su san komai ba, ba haka ba su fassara su ce ba mu yi sojin ba. To ni wani addini ne za a yi hakan nan rutai?
Addinin son zuciya mana.
Yanzu fa da kiɗe-kiɗe muke gani a Facebook, yanzu mun koma sai Alkanawi kai muke kallo. Sai in sa data fa ina gindin rafi, ina sake da kafa na a gindin ice ina kwance, wallahi ina ganin karatun da kake, kana buɗe littafi kana sa hannu.
Allahu akbar.
Kuma ni jahili ne, ina gani kana sa hannu kana fassarawa. Ai mai adalci kan ko jahili ya san mai adalci.
Gaskiya ne.
Ka sa hannu fa kana karantarwa. To in mun ce gashi ga abin a littafi gashi ya karanta, su kuma sai su zo su ce ba haka ba. To na littafi ba haka ba, nawa za mu karɓa? Littafi kun ce ba haka ba, na bakin ku za mu karɓa. Ai kuma mu ce ga abin da malami ya karanta, kuma an ce malamai su ne magadan annaba, amma ku kun kama surutai da na baki. To da wane za mu kai? Mu na littafi za mu karɓa don mu je mu samu hujja. Kuma ni na tambayi malami na ma na ce waye Shehu Tijjani, ce wai ya yi rayuwa da Ɗahiru Bauchi. Ni na tuna Shehu Tijjani ka wani tabi'i ne, tabi aka ce min wai Inyas ya yi rayuwa da Ɗahiru Bauchi, shekara nawa ne ya mutu?
Allah ya samu dace.
Ni ka abin ya fi ni ƙarfi. Mutum jiya jiya ne da ka nima kaka na je ya kawo salati fa je iya mafarki yayi. Wallahi je iya shi ma wani shi ne je iya yi mafarki ga annabi ya kawo nashi shi ma. Mu ma mu buɗe namu.
Ba ma a mafarki ba ne, shi kuru-kuru ne.
Eh, mu ma za mu iya gani kuru-kuru, ai cewa cewa ne ai. Da ba mu da
Allah ya saka da Wa jazakumullahu khairan.
Sai mu buɗe. Amma da mun gode.
Amin, jazakumullahu khairan. To akwai wani dan uwa da na ga yayi kira. Ya aka suke ba su kira ba, suna nan suna ji suna laba, suna ta zagi a comment. In ma kai zagi mun yafe mamu, amma dai sai mun karanta littafin. Ga wannan na ga yayi kira, ku bari. Ku ƙari zagin ku. To wannan bai akwai wani gashi a nan. Yanzu zan tashi ne. Ai na dai haska muku. Tashi zan yi in ma ba ku bugo ba yanzu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mallam, ina wuni?
Na an wuni lafiya a gida.
Lafiya alhamdulillah, gajiya ya ibada.
To wallahi alhamdulillah, na ga kiranka ne.
Eh, kai haƙuri, na kira kana karatu.
Na'am.
Masha Allah. Da ce dangane da maganin Salatul Fati.
Na'am.
Ina ji in ban manta ba ita ne topic din ko?
Shine.
Yawwa. Wallahi malam, wannan mutanen ba addinin musulunci ne a gaban su ba. Wani ra'ayi nasu daban suke bi. Shi addinin musulunci manzo Allah ba abin da ya rage wanda bai cika shi ba. Daga baya bayan shekara 1150 wani ya kawo shi wanda ya kawo Salatul Fati an haife shi bayan hijiran manzo Allah na shekara 1150, ya rasu hijiran manzo Allah na shekara 1230. To bayan shi wa'anda ba su yi wannan salatin ba su mai matsayin su a musulunci? Ya kamata su yi wa mutane bayani. Sannan maganan zagin Shek Kabiru Haruna Gombe da yayi cewa yayi ai Malam Kabiru kullum zai yi magana kansu sai ya bugi ƙirji ce in har suna da ja su kai shi kotu. Ba shine gadaran su ba, su kai shi kotu sai ka hujja. To sun gagara. Kuma malam, abin da kuke Allah ya taimaka, Allah ya ƙara sabati a kai.
Amin da za ku.
Allah kuma ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa da jajircewa.
Amin mun.
Yadda kuka ɗauko tafiyan nan akan tafiyan sunna, akan magabata yadda suka bi tsarin da'awansu da kawar da biɗa da kuma sauran abubuwa na shirka da ake wa Allah da Annabi ƙarya. Wallahi malam, zan gaya maka wani magana, tun da Allah yake halitta ba a taɓa yin waɗanda suke wa Allah da Annabi ƙarya ba irin 'yan Tijjaniya. Wallahi. Wannan magana ina faɗansa da gaskiya da gaskiya.
Gaskiya.
Allah ya taimaka.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu.
Allah ya taimaka.
Amin. Wannan abin da ka faɗi ba kai ka fara faɗi ba. Wani sufi ya faɗi, Ahmadu Gumari, shi ya faɗi a cikin Aljawabul Mufid Lissa'il Mustafid, ya faɗi wannan abin da ka faɗi, ya ce tun daga sanda Allah ya aiko manzo Allah sallama zuwa yanzu, ya ce Allah bai taɓa jarrabar al'umman manzan Allah da mutum mai ɓatar da mutane ba, in ji shi, kamar yadda Allah ya jarraba al'umman manzan Allah da Shehu Tijjani. In ji wa? In ji Ahmadul Gumari, sufi ne shi ma, a cikin Aljawabul Mufid Lissa'il Mustafid, cikin tarjama Shehu Tijjani ya faɗi abubuwa. Ya ce Shehu Tijjani indana laisa ma'adudan minal muslimina, haka ya faɗi. Ya ce huwa akbaru fajirin wa akbaru mutilli kaza. Wallahi ya faɗi kalmomi tsaurara ga shi, kuma shi ma sufi ne. Da haka yanzu abin da muka daddana guda biyu ba za ku iya kare shi ba, zan ƙara maimaita muku sannan sai in tashi. Wannan na cewa Salatul Fati ya fitin da an ci haƙƙa ƙadari jahilci ne a ɗariƙa. Haka wancan shehu shi ma naku da ya ce wai Shek Ɗan Fodiyo ya faɗi dangane da Salatul Fati, sannan ya koro wa'insu falaloli, shi Salatul Fati kaza yana da falala kaza. To a ƙa'idar ɗariƙa ta Shehu Tijjani, bisa abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani, in ba Allah ko manzan Allah ba, babu wani malami don iliminsa da zai fifita wani abu akan wani abu, ko ya faɗi falalar wani abu akan wani abu. Al'amari ne na Allah a wajen Shehu Tijjani. Haka kuma ba a cewa kaza ya fi saboda an ce kaza a ciki. Duk wanda ka ji ya ce ai Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiya saboda an ce shi haƙƙa ƙadari, wala jahili ne, ba gurin a ɗariƙa. Tantirin jahili ne ya zauna ya faɗi. In kuma akwai wajen 'yan ɗariƙa, kuna ƙasa kuna kallo na ku ka littafin da aka ce Salatul Fati ya fi saboda a cikinsa akwai haƙƙa ƙadari, babu. Kawai jahili ne ya zauna ya faɗi. Wannan ma ya saba wa ƙa'idar Shehu Tijjani kan fifita abu akan abu. Gashi kuma cikin littafin, gashi mun nuna muku kun gani. Bismillahi, ku yi haƙuri da Allah, afwan. Gashi cikin littafin, gashi mun nuna muku kun gani, gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Ka ce wai kaza ya fi kaza falala saboda shi kaza akwai kaza a ciki, kaza kuma babu kaza a ciki, a ƙa'idar Shehu Tijjani ba a yi. Ko ka ce tunda an ce kaza a ciki to dole kaza da aka ce kaza ya fi wanda ba a ce kaza ba, a ƙa'idar Shehu Tijjani ba a yi. Al'amari ne shi wannan fifitawa na Allah. In dai ba Allah ne ya ce kaza ya fi kaza ba, to a ƙa'idar Shehu Tijjani kai ba ka da hurumi, baya halatta ka ce ya fi kaza. Gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani, ko littattafan na kuma ba ku sani ba, gashi gashi cikin shafi na 167, gashi Shehu Tijjani yana ba da labari dangane da irin tunanin da ya yi tsakanin ranar Litinin da ranar Juma'a. Gashi ya ce wa min kalamihi radiyallahu anhu qala tafakkartu fi ikhtisas sayyidil wujudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi yawmi al-ithnaini fatabayyana li annahu lamma kana huwa al-wujud ath-thani wa lam yataqaddamu illa al-wujud al-qadim wa kadhalika hadha al-yawm huwa ath-thani min al-ayyami Wa lam yataqaddamu illa yawm al-ahad. Falihaza kana taqallubu atwarihi sallallahu alaihi wasallam fi yawm al-ithnain fi wiladatuhu wa fi hijratuhu wa fihi dukhuluhu li Tayba wa fihi ursila. Yace yayin da na yi tunani cikin keɓantuwan manzo Allah sallama da ranar Litinin, ya ce saboda manzo Allah sallama shine samuwa na biyu, ba samuwar da ya rigaye shi sai na Allah. Yace hakan nan rana ta Litinin da aka haifi manzon Allah rana ce ta biyu, babu wani rana da ya gabace shi sai ranar Lahadi. Sai ya kawo a cikin ranar Litinin ne aka haifi manzon Allah, a ciki ne manzon Allah ya yi hijira, a ciki ne manzon Allah ya shiga Ɗaiba, a cikinta aka aiko shi. Kaga ya ambaci khasa'is na ranar Litinin. Sai ce wa kazalika sayyiduna Adam ala nabiyina wa alayhi afdalus salati wassalami fi ikhtisasihi bi yawmil juma'ati. Yace hakan nan shi ma annabi Adam na yi tunani dangane da keɓantuwarsa shi ma da ranar Juma'a, wa taqallubi atwarihi fihi limunasabatin wujudiyatin. Yace li anna sayyidana Adam huwa al-mawjud al-akhir min al-mawjudati. Yace wa huwa al-mu'abbaru anhu inda al-arifin bit-tajalli al-akhir wal libas al-akhir. Wa hadha al-yawm huwa al-akhir min al-ayyam allati khalaqa Allahu fiha khalqahu. Qala ta'ala khalaqa as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin wa fil yawmi sabi qala ta'ala thumma istawa 'ala al-arsh ala ma arada wa 'alima wa lam yakhluq fihi makhluqan. Har dai izuwa inda nan ya ce shi ma annabi Adam gashi a cikinsa zaka gani yayi tunani shi ma annabi Adam shine samuwa ko kuma abin halitta na ƙarshe, shine abin samarwa na ƙarshe. Yace shine ake abbarawa a wajen arifai a ce masa at-tajallul akhir. An gane, shi ake cewa at-tajallul akhir, shi ake cewa al-libasul akhir. Yace hakan nan wannan rana ta Juma'a ita ce rana ta ƙarshe daga cikin ranaku wacce Allah ya halicci halittarsa a ciki. Ya kawo aya Alƙur'ani, ya ƙara kawo wata, ya ce a cikin rana ta bakwai ne Allah ya ce sun mastawa alal arsh kaza kaza. Da ya zo zai yi magana akan shi annabi Adam ɗin, sai yake ta fa'adihil munasaba, ya ce kanat atwar sayyidina Adam alayhi salam min khalqihi wa dukhulihi aljanna wa khurujihi minha wa taubatihi. Shi ma sai ya faɗi irin abin da yake banci ranar Juma'a. Ai a shi ne aka halicci annabi Adam, a shi ne ya shiga aljanna, a ciki ne ya fito daga aljanna ranar Juma'a, a ciki ne ya karɓi tubansa Allah. To bayan Shehu Tijjani ya gama faɗin abubuwan da suka keɓanci wa'annan ranaku guda biyu da abubuwan da suke cikin wa'annan ranaku kowace rana, sun maƙila li sayyidina radiyallahu anhu, sai aka ce wa Shehu Tijjani ala hadha alqiyasi yakunu yawmu lisnaini afdala min yawmil juma'ati. Aka ce a to Shehu, akan wannan kiyasin ranar Litinin kenan zai fi ranar Juma'a falala, saboda mai likhtisasi atwar sayyidul wujudi sallama bihi, saboda keɓantuwan manzon Allah da shi wannan. Ƙala Shehu Tijjani sai ya ce la, a'a, ba za a ce ranar Litinin ta fi ranar Juma'a ba dan an haifi manzon Allah a ciki, dan manzon Allah ya yi hijira a ciki, dan manzon Allah ya shiga Madina a ciki, dan an aiko manzon Allah a ciki, ba za a ce ba. Duk da sun gaya masa a wannan kiyasin ranar Litinin zai fi ranar Juma'a kenan. Wallahi da ɗan izala ne ya faɗi wannan, da sun ce masa makiyin manzan Allah, da sun ce masa mai wa manzan Allah hassada, mai wa manzan Allah ƙyashi. Tunda an ce a fifita ranar Litinin da aka haifi manzan Allah, yana a'a, yana bu za a ce tafi ranar Juma'a ba. Kamar yadda suke cewa daren Lailatul Qadr bai kai daren haihuwar manzan Allah ba. To gashi Shehu Tijjani yana cewa ba za a ce ranar da aka haifi manzan Allah da yaƙini ranar Litinin Dan daren babu yaƙini. Wa'insu ma suka ce da safe aka haifi manzan Allah. To abin da babu yaƙini an ce ya fi kowanne, amma ga shi nan wanda ake da yaƙini ranar Litinin manzan Allah ya faɗi cikin hadisi ingantacce a shine aka haife shi. Amma duk da aka Shehu Tijjani ya ce ba za a ce tafi ranar Juma'a ba. Ƙala Shehu Tijjani ce la a'a, ya ce at-tafdilu fifitawa kaza ya fi kaza falala, ya ce amurin ilahi, ya ce al'amari ne na Allah fashi. La illata, ba shi da illa. Kakkace an ce masa haƙƙa ƙadarihi shi yasa ya fi, ba shi da wannan illa gurin fifiko ba. Ya ce wala ƙiyasa, ba a ƙiyasi, ba ƙiyasi. Kakkace a salatin Ibrahimiya ba ce kaza ba, wannan an ce kaza, da haka wannan ya fi a ƙa'ida ta Shehu Tijjani ba daidai ba ne. Yufadillahu subhanahu wa ta'ala ma sha'a bi ma sha'a ala ma sha'a. Ya ce Allah da ganin damansa ne yake fifita abin da ya ga dama da abin da ya ga dama akan abin da ya ga dama. Ba ka cewa dan an ce kaza, a ganin damar Allah ne. Ya ce fa ma sumi'a min at-tafdili bi makhluqin min khabarillahi wa khabar rasul sallallahu alaihi fa huwa al-mufaddalu. Yace abin da aka ji na daga fifiko, Allah ya ce kaza ya fi kaza, na daga fifitawa, na daga zancen Allah da zancen manzan Allah, ya ce fa huwa al-mufaddalu, to wannan abu shi aka fifita. Wa mala, abin da ba a ji Allah ya ce ya fi ba, a ƙa'ida ta Shehu Tijjani ya ce fala, ba za ka ce ya fi ba. Yanzu a salatul fati jira muke su ce Allah ya ce salatul fati ya fi kowane salati a ƙa'ida ta ɗariƙa kenan. Ko manzon Allah ya ce salatul fati ya fi kowane salati a ƙa'ida ta Shehu Tijjani kenan. Amma ka ce an ce haka ƙadari shi yasa ya fi, wannan jahilci ne. Ka ce wai Shehu Ɗan Fodiyo wai ya ce kaza akan falalar salatul fati, ba shi da wurumi a ƙa'idar ku ya faɗi, saboda at-tafdilu amrun ilahi. Ku kuka ce la illata wala qiyasa. Shehu Tijjani ya ce abin da aka ji Allah ya ce ko manzansa fa huwal mufaddalu, wa mala, abin da ba a ji Allah ya ce ba fala, ba za a ce yafi ba. Yace intaha min imla'ihi alaina radiyallahu anhu. Sheikh Ali Harazim ya ce ya ƙare abin da Shehu Tijjani ya gaya mana muka rubuta. Gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani gashi. To shi yasa wa'ancan da na sa da malamin da na sa, wallahi da ina ganin malamin wannan sai kawai kuma sai na ga rigijib ya waɗi. Wallahi har yanzu social media ne malam, ba zawiya ba ne, ballantana ka cika ƙoshi ka zo kai ta faɗi. Tsaya mu ji wannan jahilin me yake cewa haƙƙa ƙadari.
Wannan to dole ka yadda salatul fatihi ta fi salatin da ba salatul fatihi ba, sabila da a salatul fatihi cewa aka yi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al'azimi, Allah kai ma annabi salati da iyalansa gwargwadon darajansa. Wancan kuma cewa aka yi kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ma Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim.
To kaga wannan jahilci ne a ɗariƙance. Ba inda aka ce salatul fati ya fi saboda haƙƙa ƙadari ko wata kalma da take cikinsa, dukkan littattafan ɗariƙa babu. Zan zo in faɗi dalilin da yasa aka ce tafi ɗin. Amma dai wannan ƙa'ida Shehu Tijjani ma ya hana. At-tafdilu amrun ilahi la illata wala qiyasa, wa yufaddilu Allah subhanahu wa ta'ala ma sha'a bima sha'a ala ma sha'a. فما سمع من التفضيل بمخلوق من خبر الله وخبر رسوله فهو المفضل وما لا فلا، إن جي شيو تجاني. Ɗaya kuma mu ji shi ma ɗaya malamin shi ma da ya faɗi za ku.
Ka ji mutane suna cece kuce akan salatul fati, za ka ga dama ba malamai ba ne.
Kaji.
Amma malamai irin wanda suka ƙoshi da ilimi, kamar wanda na faɗa shi ɗan Fodiyo da na radiyallahu ta'ala anhu, kun ji abin da ya faɗa akan salatul fati. To wannan salati, salatul fati ɗin nan, sanadiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a ƙarƙashin aikin ɗariƙarsa akan dole a wazifa ne kawai salatul fati ke dole, salatul fati 50 ɗin nan. Amma ka ga dama ka iya yin lazumi da kowane irin salati.
To wato malam, wallahi malam ku ni ina ganin waɗanda kuke tarawa ba sa tunani da ƙwaƙwalwarsu lokacin da kuke bayani. Ko da yake ba ku ba su wannan hurriya ba, ba su da wannan yanci. Kaga yanzu yana so ya kore wajabcin salatul fati cikin ɗariƙa.
Amma daga ƙarshe kuma zai ce in baka iya ba ma ba za a ma a baka ɗariƙan ba ba. Kun ji yanzu yana cewa ai kawai a waje kaza ne yake dole. Wato banda wannan wajen za ka iya kowane salati, amma kuma ma in baka iya shi ba ɗin kuma ba za a baka ɗariƙa ba gaba ɗaya ma. Tsaya kuma ku ji, wallahi na rasa da wani irin ƙwaƙwalwa suke sauraron ku. Tsaya ku
Radiyallahu ta'ala a ƙarƙashin aikin ɗariƙarsa akan dole a wazifa ne kawai salatul fati ke dole.
Kaji, a wazifa ne kawai salatul fati yake dole. A wazifa ne kawai, irin ka raina abun. Eh, a wazifa ne yake dole. To amma za ka ji ya ce in baka iya shi ba ma ba za a ma baka ɗariƙar ba. Dan Allah, yanzu abin da in baka iya ba ba za a baka ɗariƙa ba, a ce masa kawai, a ce masa kawai, a ce masa kawai malam. Tunda jigon ɗariƙar shine in baka iya salatul fati ba ba za a baka ɗariƙa ba. Ka ce kawai irin wato kada a ɗauka ma wani abu ne wanda yake ma mai mahimmanci, to ba shi da mahimmanci ma. Tsaya kuma.
Faɗa akan salatul fati. To wannan salati, salatul fati ɗin nan, sanadiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala a ƙarƙashin aikin ɗariƙarsa akan dole a wazifa ne kawai salatul fati ke dole.
Kaji, a wazifa ne kawai salatul fati yake dole. To ya kuma
Salatul fati 50 ɗin nan. Amma ka ga dama ka iya yin lazimi da kowane irin salati. Amma gurin da ake karanta salatul fati a wazifa, salatul fati ɗin nan 50 ba ta da wani salati da za ka yi wanda zai tsaya a matsayinta. Da kan ma mutum bai haddace salatul fati ba, za a bashi ɗariƙa ba.
Kaji ko? Kaji ko? Kaji ko? In ma mutum ma bai haddace salatul fati ba ma ba za a bashi ɗariƙa ba. Kai. To yanzu abin da in baka iya shi ba ba za a baka ɗariƙa ba, a zo a ce ai a kaza ne kawai. Ai ya fi ƙarfin kawai malam. Tun da dai in ba ka iya shi ba ba za a baka ɗariƙa ba, ai ya fi ƙarfin kawai. A kaza ne kawai yake dole. A'a. Tun da an ce shi yasa wato na rasa wato masu sauraron ku ba da ƙwaƙwalwa suke sauraron ku ba, saboda kun riga kun firgita su, kun sa wa kanku wani matsayi na Allah da manzan Allah. Haka kuka ce a shehu lil muridi fi darajati la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shi shehu ga muridi yana matsayi ne na Allah da Annabi Muhammadu. Wa min shartil muridi ay yakuna bayna yaday shaykh kal mayyit bayna yaday al-ghasili. Cikin sharadin muridi ya kasance kamar gawa a gaban mai wanka. Haka ake so ka zama a gaban shehu. Amma banda aka yaya daga jin wannan bayanin in kai tunani ka san babu hikima a ciki. Ana cewa kawai, an ce kuma in baka iya ba ba za a baka ɗariƙar ba. Kaga ai yafi ƙarfin kawai. Ai yafi ƙarfin kawai. Tun da dai ɗariƙar ba zai yi ba sai da shi. Shi yasa akwai wani ɗaya daga cikin masu ƙoƙari, Malam Musa Kwamfuta, da ya tattauna da wani jahili daga nan Ghana, wai Ikililu yake, wanda kwanaki ne masa kaca-kaca, ya zo yana karanta hadisin manzala, wai zai wa Malam Anas raddi. Wai sai ya zo yana karantawa man yadmanu li ma baina alhayayyi wa ma baina rijlaihi admanu admanu, haka ya ringa yi. Ce kaji. Kuma ya zo yana a lokacin da ya zo yana cewa wa man yadmanu din fa admanu, kuma lokacin fa ya zo ne ya kuskurantar da Malam Anas. To lokacin da na ga wani tattaunawa su da Malam Musa Kwamfuta, Malam Musa ya ce kai in ba salatul fati baka isa kai ɗariƙa ba. Ya ce ko ba haka ba? Ya ce muje. Babu amsa. Kaga to in ba shi ba za a baka ɗariƙa ba. Zai kawo masa wai wani abu ne na Shekul Islam Ibn Taimiyya da ya faɗi, ya ce ni babu Ibn Taimiyya zan iya in yi addini na. In ka kawo min shi in ce ya yi kuskure.
Yace ni zan yi addini na ba da shi ba. Yace amma kai baka isa kai ɗariƙa ba ba tare da salatul fati ba, ko ba haka ba? Yace mu je, saboda ba za ta yiwu ba sai da shi. To kaga yanda yayi tasgirin abin, ai a wazifa ne kawai yake salatul fati dole, wazifa kawai, wazifa ce kawai, amma a sauran lazimi za ka iya yin wani salati ba da salatul fati ba. A shi ma a ciki an ce da salatul fati shi ya fi, wallahi. Eh, da aka ce bi ayi sigatin kanat, sai ce wa kauni salatul fati lima ughliqa, sai ya ci gaba da bayani. Da aka ce bi ayi sigatin ɗin nan, sai kuma a gaba cikin Jawahirul Ma'ani aka ce ai da salatul fati kuma ya fi cika, ya fi falala a nan ma din ma. Amma kaga yanzu saboda ya tasgirin abin yana ai a wazifa ne kawai, kuma abin da in babu shi babu ɗariƙa ba za a baka ba. Shi yasa na ce wato ba ku ba su yanci na tunani ba ne, zama suke a gabanku kamar katakwaye, kamar sanduna. Ka ce wa abu kawai, kuma ka ce in ba da shi ba ɗariƙa ba, kaga ai ya wuce ƙarfin kawai. Allah ya sa mu dace. Wannan halka na farko kenan, sai gobe insha Allahu ma da a halka ta biyu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.